Waje biyar da ɗan adam ke amfana da Ayatul Kursiyu. Na ɗaya, karanta ƙafa ɗaya kafin fita daga gida, Allah zai aiko mala'iku 70,000 su tsare ka har sai ka koma gida. Allah zai aiko mala'iku 70,000 su tsare ki har sai kin koma gida. Na biyu, karanta ƙafa ɗaya kafin shiga gida, talauci ba zai shiga maka gida ba. Karanta ƙafa ɗaya kafin shiga gida, talauci ba zai shiga maki gida ba. Na uku, karanta ƙafa ɗaya bayan alwala, darajarka za ta ɗaga sau 70 a wajen Allah. Darajarki za ta ɗaga sau 70 a wajen Allah. Na huɗu, karanta ƙafa ɗaya lokacin kwanciya, Allah zai aiko mala'ika ɗaya ya tsare ka har lokacin da ka tashi. Allah zai aiko mala'ika ɗaya ya tsare ki har lokacin da za ki tashi. Na biyar, karanta ƙafa ɗaya bayan kowace sallar farilla, mutuwa kawai za ta hana ka shiga aljanna. Karanta ƙafa ɗaya bayan kowace sallar farilla, mutuwa kawai za ta hana ki shiga aljanna. Yawan ambaton Allah yayin kwanciyar bacci yana ƙara lafiyar bacci cikin natsuwa. Bacci cikin natsuwa yana ƙara kaifin hankali, kaifin hankali kuma yana sanya kyawawan tunani, kyawawan tunani kuma yakan sanya mutum ya ji tsoron Allah, tsoron Allah kuma yakan sa mutum ya kyautata ayyukansa, kyawawan ayyuka kuma suna sa mutum ya dace da rahamar Allah. Sai da rahamar Allah ake shiga Aljannatul Firdaus. Allah ya sa mu dace. Amin summa amin. Allah ka saka wa dukkan wanda ya tura zuwa waninsa da alkhairi. Mu dage wajen yi wa addininmu da'awa. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Mubarak.